Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri inda za mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ne aka soma wani taron kolin a birnin New York na ƙasar Amurka domin tattaunawa akan muradan karni don ci gaba mai dorewa, ODD a taƙaice. Shi dai wannan taro tamkar share fage ne ga babban taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi kowace shekara, wanda za a buɗe a ranar gobe 19 ga wannan watan na Satumba, inda shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na duniya za su duba inda aka kwana wajen zartar da tsarin nan na gudanar da ayyukan ci gaban ƙasashen duniya nan da shekara ta 2030. Ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare shine ya jagoranci tawagar gwamnatin Nijar da ke halarta wannan babban taro na duniya, inda ba shakka zai yi wani jawabi don jaddada ma ƙasashen duniya babban aniyar Majalisar Koli ta CNSP dangane da maye-mayen manufofin da ta sa gaba. Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi tare da rakiyar wani manzo na musamman na gwamnatin ƙasar Shin sun kai wata ziyara a babbar asibiti Hopital General de Reference ta nan birnin Yamai. Shi dai wannan wakili na gwamnatin ƙasar ta Shin da ya zo nan Nijar dangane da wata ziyara aiki, ya je asibitin ne domin ganin irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta Shin ke yi don taimakawa ga kyautata koshin lafiyar jama'a talakawa. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu ko abokin aikinmu Bizu Bakar ya haɗa muna.
A wannan ziyara ta yau, ministan kiwon lafiya ya yi rikiya ne ga wakili na musamman na gwamnatin ƙasar China Liu Ziyu, wanda ya kawo wata ziyarar aiki a ƙasar mu Nijar. A lokacin da suka isa a bautaccen asibiti na Hopital de Reference da ke nan babban birnin Yamai, sun samu kyakkyawan tarbe daga magabatan asibitin, a sahun gaba babban daraktan asibitin, wanda ya farin ciki matuƙa na wannan ziyara. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa kawo yanzu asibitin dai yana kula da wato marasa lafiya iri daban-daban waɗanda suke cikin matsanancin hali. Daga nasa ɓangare, wakilin gwamnatin ƙasar China Liu Ziyu ya bayyana cewa ya zo ne domin gani da ido halin da asibitin yake ciki domin kamawa da kuma tallafa ma Nijar a cikin sha'anin kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Ya ce kamar yadda kuka sani, yau shekaru 6 kenan da ƙasar China ke dafa ma Nijar a cikin sha'anin kiwon lahiya. Dangance da haka, ya yi farin ciki ganin irin yadda Nijar ta samu wannan fitaccen asibiti kuma ake ci gaba da kula da ƙoshin lahiyar al'umma a ciki. Daga nasa ɓangare, ministan kula da ƙoshin lahiyar al'umma ya yi bayani a game da irin tallafin da ƙasar China take yi ma Nijar a cikin sha'anin ƙoshin lahiya, kama daga irin yadda aka yi wa waɗannan gidajen likitoci kwaskwarima na asibitin Reference da sauran asibitoci daban-daban da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, zuwa ga irin yadda ƙasar ta China take dafa ma Nijar da taimako na magunguna iri-iri da kuma kayayyaki na aikin likita. Ya ce akwai ma tawagogi daban-daban da ƙasar China take turowa a Nijar domin ba da horo da kuma taimakawa wajen kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Dangance da haka, ya ce hulɗa tsakanin China da Nijar tana nan daram kuma sai ƙara haɓaka take yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin ire-iren misalan da ke tabbatar da haka, in ji ministan kiwon lahiya. Dangance da haka, ya ce yana amfani da wannan dama domin miƙa safifiyar gaisuwa zuwa ga gwamnatin ƙasar China da kuma al'ummar China ga baki ɗaya da sunan gwamnatin Nijar da Majalisar Ceton Ƙasa da ma al'ummar ƙasar Nijar, saboda irin yadda ake ci gaba da morewa da wannan kyakkyawar hulɗa da take tsakankanin ƙasashen guda biyu.
Daga nasu ɓangare, ministan da ke kula da harkokin ayyukan gine-gine da kuma sufuri, Colonel Salisu Muhammad Salisu, ya ziyarci babban filin jirgin sama Diori Hamani nan birnin Yamai. Domin jin makasudin wannan ziyara, har ila yau ga abokin aikinmu Bizu Bakar.
A wannan fitowa ta yau, ministan sufuri mai kula da gine-ginen hanyoyi Kanal Salisu Muhammad Salisu ya samu isa ne a babban hilin jirgi na nan babban birnin Yamai, hilin jirgi mai sunan Diori Hamani, inda ya gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarce, kama daga ofishin ASECNA zuwa ga na ANAC da kuma gidan Meteo da ke kula da ya harkokin yanayi, zuwa ga babbar cibiyar kashin gobara da kuma mangazoji na aje kayayyaki daban-daban na hilin jirgin da ma wurin da ake kula da wutar lantarki ta hilin jirgi. A duk waɗannan wurare, Minista Kanal Salisu Muhammad Salisu ya samu cikakkun bayanai daga ma'aikatan da ke wurin, inda aka yi masa fashin baki sosai dangance da Ma'aikata da kayan aiki da sauran matsaloli waɗanda ake fuskanta da kuma ire-iren buƙatun da waɗannan ma'aikata suke da su saboda cika aikinsu yadda ake buƙata. Bayan haka, ministan ya yi farin ciki matuƙa game da irin yadda ya samu ma'aikata tsaye a kowane lokaci suna gudanar da aikinsu. Ya kuma ja hankalinsu akan cewa wajibi ne gare su da su sa ido sosai akan abin da ke shiga da hita a Nijar, saboda a daidai wannan lokaci da muke, hilin jirgi na da muhimmanci sosai kuma yana buƙatar tsaro da sa ido dangance da irin yadda ya kamata mu tabbatar ma duniya cikakken incin kanmu da kuma martabar ƙasarmu a fuskoki daban-daban. Ya kuma yi kira na musamman ga su waɗannan ma'aikatan da su ƙara kishin kai da kishin zuci domin Nijar ta samu ta cimma babban gurin da ta kafa ma kanta na tabbatar ma duniya cikakken incin kanta da kuma martabarta.
Shi ma ministan matasa, wasannin motsa jiki da raya al'adu, Colonel Major Abdurrahman Amadu, ya kai wata ziyara a cikin wasu ma'aikatu da ke ƙarƙashin ikon ma'aikatarsa. Mu sake waiwaya Bizu Bubakar har ila yau domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
A mataki na farko na wannan ziyara, ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki da kuma raya al'adu ya samu isa ne a cibiyar raya al'adun ƙasar Faransa da ke nan Nijar da ake kira Centre Culturel Franco-Nigeria a Turanci. Cibiyar da ta rufe ƙohohinta tun lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar nan. Kawo yanzu matasa waɗanda suke ƙoƙarin samun littattafai na karance-karance a wurin suka samu tsaiko. Dalilin da ya sa ministan ya je kenan, inda ya ba da odar a samu wani wakili na ƙasa wanda za a sawa domin kula da wannan cibiyar, saboda ci gaba da ɗaukan darussa da kuma karance-karance na littattafai daban-daban waɗanda ke amfanar yara 'yan makaranta. Daga nan ministan ya wuce a gidan kallo na nan babban birnin Yamai domin gani da ido halin da wannan gidan kallon yake ciki. Kamar yadda kuka sani, yau da 'yan shekaru wannan babban gidan kallo yake fuskantar matsaloli daban-daban, inda ministan ya samu cikakkun bayanai daga magabatan wannan gidan kallon da kuma ɗaukar niyyar cewa zai isar da koke-koken wannan gidan kallo da ma na ma'aikatansa ga baki ɗaya zuwa ga magabatan ƙasa, saboda a dube su da idon rahama domin ɗaukar matakan shayo kansu da kuma ci gaba da kula da wannan gidan kallo, saboda irin rawar da yake taka wajen da rayar da al'adun ƙasarmu Nijar da kuma biyan buƙatar jama'a da dama wajen wato waye musu kai da kuma samun gudanar da ziyarce-ziyarce na annashuwa da ma na walwala ga baki ɗaya.
Ministar ilimi Dr. Elizabeth Sherif a ranar yau ɗin nan ne ta kaddamar da jarabawa ko soma jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasahar ayyukan hannu CFPT. A jimilce ɗalibai 1,694 ne a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan ke wannan jarabawa, kuma gwamnatin ta tabbatar da cewa ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin cewa an yi jarabawar lami lafiya an kuma ƙare ta lafiya. Ga daraktan kula da sha'anin jarabawa a ofishin ministan ilimin, Abdu Ɗan Mushe Sani, da ƙarin bayani.
Wagga jarabawa ana yin ta ne ga 'yan makaranta da ya kasance suna da niveau ɗin quatrième na college daban, wanda za a ɗauka su don a musu horo na shekara 3 don su samu diplôme wanda ake ce certification d'aptitude professionnelle. Kenan daga niveau quatrième zai kasance sun zo centre ɗin technique wanda zai kasance an ba su shekara 3 na horo don samu CAP. Kuma sai masu brevet wannan niveau troisième ki wanda ya kasance za a ba su horo na shekara 2 don su samu abin da ake cewa brevet d'études professionnelles na horo na shekara 2. Jihohi muna da wuri 11 wanda ya kasance wagga jaraba ana yanta. Akwai jiha takwas kuma da département uku. Département ɗin nan uku akwai Konni, akwai Filingué, akwai Tanout. Kenan jihohi wa'annan guda takwas na Nijar mun san su. Nan duka ana yin shi cikin wanga lokaci, kuma matakai duka wanda suka cancanta an ɗauka da ya kasance wagga jarabawa ta gudana cikin tsanaki kuma da yarda kuma da cikin lafiya. Duka wata matakai an ɗauke shi don wagga jarabawa ya kasance an ya gudana cikin lami lafiya kuma cikin tsanaki kuma gaskiya, tunda duk abin da ake so an same su. Na ɗaya dai, an ɗauki mutane ƙwararru waɗanda suka san aikinsu, kuma da an tura su duk wuri-wuri inda ya kamata, kuma an yi nommé président de jury duk kowane centre. Kenan kaga duka wani abu matakai an ɗauke shi, kuma abin da ya shafi ɓangaren a wagga jarabawa ta gudana cikin duka Kayayyaki wanda ya kamata da ya kasance ko ya kasance duk wani tushe na harkar kuɗi ko harkar mai duka wannan an ɗauki matakai yadda gwamnati ya ɗauki matakai abin ya gudana cikin tsanaki kuma da cikin nasara.
A fuskar jihar Damagaram, gwamnan jihar ne ya kaddamar da soma wannan jarabawa ta shiga makarantun kimiyya da fasahar ayyukan hannu CFPT. Muhammad Lawali Malam Cilo ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
A cikin babbar fasaha da kuma irin bunƙasar da ilimi na kimiyya, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta kirkiro da makarantu da ake koyar da sana'o'i na hannu masu yawan gaske. A cikin wannan tafarki ne aka yi tsari wanda ya zamanto akan tura yara wanda suka samu shahada ta brevet, sannan da kuma ɓangaren abin da ya shahi élémentaire kamar yadda ake ambata shi. A yau da safe gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, a yayin da yake kaddamar da soma wannan jarabawa ta shiga cikin irin waɗannan makarantu, ya yaba ma irin jamin ƙoƙari na hukuma, sannan kuma ya ja hankalin ɗaliban cewa lalle a sa himma da ƙoƙari da ƙwazo, kuma kowa ya zamanto tashi ta hushe shi a cikin wannan jarabawa, kar a samu mutum da laifi na kallon takardar wani. Ya ce fatanmu da burinmu shine ganin ɗalibai masu yawan gaske a fuskar wannan jiha ta Magaram, Allah ya sa sun yi galaba, sun dace da shiga cikin irin waɗannan makarantu. A wannan lokaci ne kuma ya buɗe ambulan wanda ta zamanto ta ɗauke da irin tabbatin da ke nuna a zahiri ba a buɗe ta ba. Aka gabatar da jarabawa ta farko ta Turanci da ake cema épreuve française a Turanci. Bayan nan sai kuma daga wajensa darakta da ke kula da magana wata shahi ba da horo a ɓangaren abin da ya shahi sana'o'in hannu, Mamadu Chulum, ya tabbatar ma a tattaunawa da muka yi da cewa lalle gwamnati, musamman ofishin ministan da ke kula da wannan tafarki, ya saka dukkan lahirin dan ba da kuma namijin ƙoƙari na ganin lalle wannan jarabawa ta gudana cikin lamiri, cikin sukuni nagartacce a kowane lungu da sako na ita wannan jiha, musamman da kuma dukkan guraren da aka riga aka yi tanadi. Domin jiha tana Magaram tana da jury guda biyu, guda a nan Damagaram, sannan ɗaya a Tanut. Yara wanda su jarabawa 132 ne, daga ciki 94 ɗiya mata ne. Kenan ko ganin dama da gwamnati ta bayar na su waɗannan ɗalibai su yi jarabawa a waɗannan cibiyoyi zai ba da dama lalle a ce an samu sakamako na gari. Kuma dama da fata ta gari buri kan cika, in ji Malam Bahaushe. A cikin irin wannan tafiya ya ce dukkan matakan da suka dace na ganin waɗannan cibiyoyi guda biyu an kai musu, mun kai dukkan irin kayayyakin da suka dace, sannan kuma mun ba da gargaɗi kamar yadda hukuma ta ɗauki matakai na tsaftace dukkan ilahirin irin jarabawa. Mun ja hankali kuma muna bi sau da kafa domin ganin ita wannan jarabawa ta gudana cikin hali nagartacce da bin ƙa'idodi da dokoki da ƙasa ta riga ta yi tanadi ta shimfiɗa a cikin irin wannan tafarki, kar a samu mutum da kure a cikin tsari na ita wannan jarabawa. Alhamdulillah, san barka. Wuni guda za a kwashe ana wannan jarabawar a ɓangaren abin da ya shahi irin matattakara ko matakai su kimanin guda huɗu da za a tambaye su waɗannan ɗalibai. In ji Darakta Muhammadu Chulum, fatanmu da burinmu nan ma mu ga ɗalibanmu sun kasance masu yawa a jerin sunayen da za su huto a fuskar ƙasa na jiha ta Magaram, cewa lalle sun kasance a sahun gaba dangance da irin namijin ƙoƙari da kuma jajircewa da za su yi wajen wannan jarabawar. Allah ba mai rabo sa'a.
A wani ɓangare kuma, gwamnan jiha ta Damagaram ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin wasu ma'aikatu. Ga Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani daga can Damagaram ɗin.
Ma'anar wannan ziyara ta gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar sauran magabata da shugabanni na jami'an tsaro, shine neman sanin yadda ma'aikatun daban-daban suke gudanar da ayyukansu da kuma irin matsalolin da suke fuskanta. Mataki na farko na ziyara ta yau da sahe shine ma'aikatar jiha mai kula da harkokin sufuri, wato Service Regional de Transport kenan, inda ya zagaya cikin ma'aikatar biro daban-daban, sannan da samun cikakkun bayani game da yadda ake ba da takardar izinin tukin mota daban-daban. Bayan haka sai tawaga ta gwamnan jiha ta kasance a ma'aikatar jiha mai kula da ma'adanai da kuma ma'aikatar jiha mai kula da makamashi, dukkan su wanda suke zamne a guri guda. Wakilan waɗannan ma'aikatu sun baiwa gwamnan jiha bayani akan irin arziki da ke ƙarƙashin ƙasa da ke jihar Damagaram da kuma maganar samar da makamashi na lantarki zuwa ga al'umma a wannan lokaci da muke ciki. Daga nan sai kuma ma'aikatar jiha mai kula da harkokin man fetur da ake cema Direction Regional du Petrol. Gwamna ya zagaya gurin tare da samun cikakkun bayani bisa kan yanda wannan lamari yake tafiya a jihar Damagaram daga daraktan ma'aikatar da kuma mutanen shi daban-daban. Ma'aikatar gine-ginen hanyoyi da kuma ma'aikatar kula da tsarin Gina birane su ma sun samu ziyarar ta gwamnan jiha, wanda ya tarar da wata tawaga ta zo daga birnin Niamey domin duba halin idasa ayyukan hanya da aka soma ginawa a mahutar arewacin birnin Damagaram. Mataki na ƙarshe na ziyarar ta gwamna shine ma'aikatar jiha mai kula da harkokin samar ma al'ummar ruwa, wanda ake ce mata SEEN. Gwamna da tawagar shi ya ziyarci biro na ciniki, biro na masu bincike, kana da mangazar ajiyar kusoshi da sauran kayayyakin aiki daban-daban. A ko'ina ya kasance, bayan ya kammala ziyarar tashi, gwamnan jiha yana ganawa da ma'aikatan na guraren da ya ziyarta. Da farko yana isar musu da gaisuwa da jinjina na shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceto na ƙasa, Général de Brigade Abdulrahman Tchiani, da kuma gaisuwa ta Firayim Minista Lamine Zeine Ali Muhammad. Gwamnan jiha ya ja hankalin ma'aikatan da su mai da siyasa waje ɗaya, su rungumi aƙida ta ci gaban aiki, wanda shi kuma zai ciyar da ƙasarmu gaba. Haka zalika ya ce ya kamata kowa ya saka hannuwan shi dumu-dumu domin samun nasarar wannan mulki a wannan lokaci da muke ciki, ta hanyar gudanar da ayyuka tsantsan kamar yadda ka'ida ta ce a yi. Daga nasu waje, wakilan waɗannan ma'aikatu daban-daban su ma daga nasu waje, bayan sun bayyana ma gwamnan jiha irin ayyukan da suka rataya a wuyansu, sun buƙaci goyon bayan shi domin jin daɗin zartar da ayyukan da suka rataya a wuyansu.
Wasu sabbin manya-manyan jami'an Duwan da ke jiran kama aiki gadan-gadan sun fitar da wata sanarwa a ranar yau ɗin nan domin kawo goyon bayan su ga Majalisar Koli ta mulkin soja CNSP. Sun kuma yi amfani da wannan dama domin yin kira ga sabbin magabatan koli na ƙasar nan da su dube su da idan rahama, su maida su ko su sa su akan aiki gadan-gadan kamar yadda aka riga aka tanadar. Ga dai ƙarin bayanin da ɗaya daga cikinsu, Kwamandan Abdu Mai Ƙarfi, ya yi wa manema labarai.
Wannan kifar da mulki da soja sun ka yi ya samu ofisoshi waɗanda sun ka sami horon soja a babba makaranta da aka horar da ofisoshi na soja. Mun sami wata sabon numfashi, mun ji kamar wani cetonmu na anka, kamar ciron kaya na an kai muna cikin ƙafafu. Mun ji kamar wani sabon numfashi ne mun ka samu. Shi yasa mun ka hito yau don mu nuna goyon bayanmu ga sojoji waɗanda sun ka kifar da waccan gwamnati, wadda sun yi abubuwa wanda ba su kawo kallo ba, musamman ga wanga abubuwa da sun ka shahe mu. Muna kawo goyon baya ga sojoji na CNSP cikin kokuwa wanda ake yi, gwagwarmaya da ake na ƙoƙarin ceto ƙasarmu ga hannun waɗanda suke ƙoƙarin dulmayar da ita. Muna ƙara goyon bayan mu kuma ga jama'a ta ƙasar Niger da cewa su ƙara ƙwazo da ƙwarin gwiwa ga goya ma CNSP baya domin cimma gurinsu da suka yi. Babban kira wanda muke so mu yi, mu da muka zo wurin ga, wato ofisoshi ne, na sake haɗi in sake maimaita, mun sami horon soja na wata 4 a Efofon, wadda ake ce ma makaranta wadda ake koyar da manyan sojoji. Wata 4 mun kai, an gabatar da mu gaban tuta ta ƙasa rana 2 ga watan Fabrairu 2022. Tun daga wata rana, doka ta ce daga wata rana babu abin da ya rage sai a tura kowane mu bisa wurin aikin shi. Amma me muke gani? Tun daga wannan rana an mashe mu kara zube, an mashe mu ƴan rabana ka wadata mu, wato ba mu da kowa wancan mulki da wanda ya wuce. Me yasa muka ji daɗi yau muka ji sanyi? Yanzu kam abu ya kawo mu ga waɗanda an ka ce aiki ga mai ƙare ka. Ya kawo ga waɗanda sojoji wanda mun tabbata babu ɓata lokaci. Soje ba yi hankurin shiga soje, an ba shi horo a wagga makaranta ake ce ma Efofon. Muna da alkisi ake ma alkisi su bar mu ga titi muna yawo. Mun tabbatar da CNSP ba su da wannan shiri. Shi yasa muka jin daɗi, muka ji ƙoƙari, muka ce muna da ƙwarin gwiwa mu kira ku domin ku saurari abin da za mu haɗi, kuma CNSP su ji kukanmu. Mun gode muku domin wanga kira da kuka amsa, kuma muna kira ga CNSP da su ji kukanmu, mun tabbata za su yi.
Duk dai game da goyon bayan da al'ummar ƙasar nan ke baiwa Majalisar Koli ta mulkin sojan CNSP, a ranar yau ɗin nan al'ummar unguwar Bobiyal da ke nan birnin Yamai su ma sun fitar da sanarwa domin yaba ma sojojin dangane da ƙoƙarin da suke yi na korar sojojin ƙasar Faransa da ke cikin ƙasar nan tamu ta Jamhuriyar Nijar. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikinsu ya yi wa manema labarai.
Matasa na Bobiyal suka ɗauki nauyin cewa su kirawo wannan taro saboda mu fahimtar da uwayenmu cikin tahiyar da ake. Faranshi ta zalunce mu, ta zalunce mu tsawon shekara 60 zuwa 63.
Allah ya isa.
Don haka shi ne muke son kowa ya gane. Ko kowa ga da ake ba siyasa ba ce ake yi. A'a, ƙasanmu muke, ba dare ba rana, ba mu da kwana. Har mazanmu, har matanmu, Har yara da tsohi gaba ɗaya ba mu da kwana in ba mu ga cewa Faranshi ta hita daga ƙasarmu ba, ta bar mu lahiya, ta bar arzikinmu lahiya, ta bar mu kuma cikin kwanciya hankali. Saboda haka nan ba shiru ba zami mu ƙyale, ba kai musu hari ba zami, amma ci gaba zami da kiran jama'a mu koka, saboda kowa ya san cikin halin da ake, saboda duniya gaba ɗaya ta san irin zaluncin da Faranshi take muna tun colonisation har yau abin nan bai sake ba. Muna ma Allah godiya saboda CEDEAO sun tashi tsaye suna kai mu farmaki. Amma daga cikin ƙasashen nan na CEDEAO, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Guinea da wasu ƙasashe da dama sun kawo mana goyon baya na musamman saboda ganin cewa wannan zalunci na Faranshi ya ƙare cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Don haka muna musu godiya, muna ma jama'a godiya wanda dare da rana ba su kwana sai mun korar da wannan Turawa daga cikin ƙasar Faransa. Sannan bayani na gaba, muna ƙara kawo muku albishir saboda Turawan Europe da suke tare da Faransa su ma sun ƙi yarda sam da a kawo ma Nijar hari. Sannan cikin ƙasa 15 na CEDEAO, cikin wajen ƙasa takwas sun ƙi yarda a kawo ma Nijar hari. Sannan Nations Unies sun ƙi ba Faransa 'yanci ta zo ta kawo ma Nijar hari da ganin cewa ta sabke Abdurrahman Tiani. Don haka nasara muna ta samun nasara. Kenan zancen kwana ba namu ba ne, sai mun ga cewa mun kore su daga cikin wannan ƙasar.
Dangane da maganar korar sojojin ƙasar ta Faransa daga cikin ƙasar Nijar da ma sama ma ƙasar ta Nijar cikakken 'yancin kai, wasu malaman addinin Musulunci sun shirya wa'azi a dandalin ceton ƙasa, Place de la Résistance, da ke harabar rundunar mayaƙan sama Escadrille. Ga dai wasu daga cikin malaman da ƙarin bayani dangane da makasudin shirya wannan wa'azi.
To, abunda ya haɗa mu a nan, haɗaɗɗen ƙungiya mai suna Raida tare da haɗin kai na matasa na da'awa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala sun ka shirya babban wa'azi a nan inda ake gwagwarmaya domin manufar korar waɗannan dakarun sojawa na Faransa. To shine an kai kiran wa'azi, saboda ba abun da musulmi ya kamata ya sa gaba in ba roƙon Ubangiji Ta'ala ba. Addu'a ita ce makamin musulmai. To shine wayewar kai da maluma sun kai manufar domin su kira mutane zuwa ga haka. Abubuwan da mun ka ɗoka a cikin waɗannan karatuka da maluma suke gudanarwa, babban manufar saƙo zuwa ga duk 'yan Nijar shine kauce ma bambanci ko ƙabilanci ko su wane ne ko kaza, saboda zancen ƙasa ne, babu zancen siyasa ko waɗanga 'yan horar hula kaza ne da waɗanga, saboda shine babban abun da maki zai iya samun dama ya tarwatse wannan kokowa. Dole dukkan 'yan ƙasa su sani babu wani zancen siyasa ko su wane ne ke magana ko su kaza, neman mafita ne ga ƙasar mu ta Nijar, saboda in Nijar ta samu kanta, to duk abun da ake so, in ɗan siyasa ne, in ɗan horar hula ne, in malami ne, kowa zai iya aikinsa cikin kwanciyar hankali. Kenan shine babban abun da na ɗoka a cikin wannan darussa da maluma suke gabatarwa.
Abin da ya kawo mu a nan shine cewa kowa dai ya sani al'amarin da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka wannan al'amari na ƙasar Faranshi da ta yi tsaye ƙiƙiwa cewa ba za ta yi ta ƙasar mu ta Nijar ba. To wannan shine ya kawo mu nan ga domin mu ma mu kawo namu taimako, kuma a haɗa ma mutane abubuwan da ya kamata su kasance a kai. Saboda ka san bai kamata ba a ce irin waɗannan mutane ana tar da mutane hakan ga kawai kara zube ba a yi musu wa'azi. To yana to kyau a ɗora tunatar da su abin da ke wakana kuma da abubuwan da ta kamata su yi, saboda ga a huce gona da iri. Wannan shine insha Allahu, kuma ana wayar da kai ga mutane saboda lalle hakikan kowa ya sani shekaru da shekaru mutanen Nijar suna wahala, kuma alhamdulillah yanzu kowa ya gane cewa wannan wahalar ba wai wani ne ba ke dora mana ita sai Horanshi, saboda magabatanmu Allah ya samu su so na Horanshi, cewa duk idai ba Horanshi ba ce ta yi magana, To su ba za su amince magana kowa ba. To muna fatan Ubangiji Allah ya sa wannan shine ƙarshen jagorancin horon shi ga wannan ƙasa tamu.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda za mu zo muku da wani sabon shirin bi iznillah.